A cikin shirin za a ji cewa wasu ƙungiyoyin jin ƙai na ƙasa da ƙasa na neman hanyar ceto mutane kimanin miliyan 11 da ƙarancin abinci. Daga nan Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Sai kuma shirin wasanni a taƙaice, wanda zai kawo muku labaran duniyar wasanni. Amma fa duka sai mun sha labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Zainab Babaji. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya faɗa cewa yana matsawa ƙasar Rasha lamba kan ta tsawaita yarjejeniyar noman hatsin da ta kulla a tekun Black Sea da aƙalla watanni 3. Sannan ya sanar da ziyarar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a watan Agusta. Yana magana ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, bayan da shugabannin biyu suka gana don tattauna makomar wani shiri na Turkiyya da Majalisar Ɗinkin Duniya suka kulla a bara na ba da damar fitar da hatsi daga tasoshin jiragen ruwa na Ukraine ta hanyar Black Sea duk da yaƙin da ake yi. Ziyarar Zelensky ya biyo bayan ziyarar da ya yi a ƙasashen Bulgaria da Jamhuriyar Czech a wani rangadi da yake a wasu helkwatar ƙungiyar tsaro ta NATO da nufin ƙarfafa musu gwiwa wajen ɗaukar ƙwararan matakai a yayin taron koli da za a yi a mako mai zuwa na baiwa Kiev shiga ƙungiyar, wanda Erdogan ya ce Ukraine ta cancanta. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce shugabannin ƙungiyar za su tabbatar da cewa a ƙarshe Ukraine za ta zama mamba a rundunar sojan ƙasar, kuma za su haɗa kai kan yadda za a kusanto da Kiev zuwa wannan buri idan sun haɗu a Vilnius na ƙasar Lithuania a mako mai zuwa. Sakataren harkokin wajen Birtaniya James Cleverly ya ce bai kamata Rasha ta ƙara yin barazana ga tsaron tashar nukiliyar Zaporizhzhia da ke Ukraine ba. Mai bawa shugaba Joe Biden shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya ce a jiya Juma'a cewa babu wata cikakkiyar amsa game da yadda za a dawo da 'yan ƙasar Rasha da ake tsare da su Evan Gershkovich da Paul Whelan gida. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a jiya Juma'a a birnin Istanbul. Shugabannin biyu sun tattauna kan yiwuwar tsawaita yarjejeniyar hatsi a lokacin yaƙi da za ta ba da damar fitar da hatsin Ukraine lafiya ta cikin tekun Black Sea, wanda Rasha ta yi barazanar ba za ta sake sabunta shi ba bayan cikar wa'adin ranar 17 ga watan Yuli. Babban jami'in diflomasiyar ƙasar Amurka yana ziyartar India da Bangladesh a wannan makon. A cikin ƙasashen biyu, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Uzra Zeya zai tattauna da ƙungiyoyin fararen hula game da mayar da 'yan tsiraru saniyar ware da 'yancin faɗin albarkacin baki. Ziyarar da Zeya mai kula da harkokin tsaro na farar hula, demokradiyya da 'yancin ɗan adam ta kai ta biyo bayan ziyarar da Prime Minister India Narendra Modi ya kai Washington. Modi ya musanta cewa ana nuna wariya ga wasu tsirarun addinai a India. A Bangladesh, Zeya na shirin ganawa da manyan jami'ai don tattaunawa kan batutuwan da suka shafi jin kai, in ji ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka. A yau Asabar ne ƙasar Iran ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane biyu da aka samu da hannu a harin da aka kai a wurin ibadar mabiya Shi'a a watan Oktoba, inda akalla mutane 13 suka mutu. Kafofin yada labaran ƙasar sun ce an rataye mutanen ne da sanyin safiyar yau Asabar a garin Shiraz. Kafofin yada labaran Iran sun ruwaito cewa mutanen sun ba da shaida a lokacin da ake yi musu shari'a cewa suna tuntuɓar ƙungiyar IS da ke Afghanistan, kuma sun taimaka wajen shirya harin da aka kai a wurin ibadar. Hotunan CCTV na harin da aka kai a wurin ibadar Shah Cheragh da ke Shiraz an nuna shi a gidan talabijin na ƙasar. An ga wani ɗan bindiga a faifan bidiyon ya mutu a asibiti sakamakon raunin da ya samu a harin. An taɓa kallon daular Islama a matsayin barazanar tsaro a faɗin Gabas ta Tsakiya da ta ɗauki alhakin harin da aka kai kan Iran a baya, ciki har da tagwayen hare-haren da aka kai a shekara ta 2017 a Majalisar Dokokin Ƙasar da ke kabarin shugaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatollah Ruhollah Khomeini. Daga ƙarshe, rikici da ake yi tsakanin ɓangarorin soji a Sudan ya haifar da yawaitar fyaɗe.
Da kuma sace mata da 'yan mata, wasu daga cikinsu 'yan ƙasa da shekaru 12, in ji hukumomin agaji da jami'ai. A wata sanarwa da ƙungiyar Save the Children ta fitar a jiya Juma'a, ta ce matasa masu ɗauke da makamai suna cin zarafin 'yan mata tare da yi musu fyaɗe. A wani jawabi da ta fitar a jiya Juma'a yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu ƙaruwar cin zarafin mata. Yaƙin da ya ɓarke a ranar 15 ga watan Afrilu ya gwabza da sojojin Sudan da dakarun Rapid Support Forces RSF, wanda suka yi kaca-kaca a kan shirin miƙa mulki ga farar hula. Faɗan da ya fi karkata ne a babban birnin ƙasar Khartoum da kuma yammacin yankin Darfur.
Zainab Babaji kenan ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla. Wasu ƙungiyoyin yankin tafkin Chad sun gudanar da wani taron tattauna hanyar ceto mutane kimanin miliyan 11 da ke neman mafaka daga faɗa matsalar ƙarancin abinci. Daga Maiduguri, ga rahoton Haruna Dauda Biu.
Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke makwabta da tafkin Chadi da kuma ke ƙasashe guda huɗu a lahiyar Afirka, wani da Nijar da Chadi da Kamaru da kuma Najeriya, sun gudanar da wani taro a garin Jamaila da ke ƙasar Chadin kan hanyoyin da za a bi wajen haɓaka harkar jin ƙai a ƙasashen. A sanarwar bayan taron, ƙungiyar ta rahoto cewa akwai mutane miliyan 11 da suka fito daga ƙasar Kamaru da Chadi da Najeriya da kuma Nijar, wanda wannan rigingimu ya shafa kuma ya daidaita da ya haifar da matsanancin rayuwa da kuma rashin isassun kayan harkokin jin kai. Wannan ƙasashe dai da ke makwabta da yankin tafkin Chadi, babban matsalar su shine rashin tsaro da kuma rashin isassun kayan jin kai. Ta ce ko da shike kungiyoyi masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa da kuma gwamnatoci suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa waɗannan jama'a sun jajirce a mazaunin nasu. Ta ce ko da shike akwai matsalolin da suke fuskanta kamar rashin isasshen abinci da tsaftataccen ruwan sha da muhalli da kuma harkokin kiwon lafiya, wanda suka ce akwai mutane kimanin miliyan 5.6 da ke fama da wannan matsala a yanzu hakan, da kuma wasu ƙananan yara kimanin 758,000 cikin yaran da ake da su a wannan yankin da ke fama da ciwon yunwa, wato rashin abinci mai gina jiki. Sanarwar bayan taron ya nuna cewa miliyoyin mutanen da wannan rikici ya shafa da kuma ƙungiyar na ƙasa da ake kira IRC ta taimaka. Da wai shin ya mutane ke kallon wannan hasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu zaman kansu? Barista Abubakar Musa, wani masanin harkokin tsaro na yankin tafkin Chadi, ga kuma yadda ke kallon lamarin.
A zahirin gaskiya yunwa kam akwai shi. Kuma malam, in ka duba mu 'yan Najeriya da Cameroon da Chadi da Niger din, duk za mu iya mace duk mutane ɗaya ne. Kuma duk wannan tashinan hankali din ya shafe mu duka. So yunwa kam gaskiya ana yi. Don me yasa nace yunwa ana yi? Ƙauyuka babu, ba noma. Baka isa ka shiga ƙauyen Chadi ko Niger ko Nigeria ka ce za ka yi noma ba. In ka ce za ka yi noma, wayannan tsiraran mutane sai zo su kashe ka. To ka gani, da wannan ɗin dole wannan ƙasashe guda huɗu ɗin za su fuskanci matsalan abinci. Don me yasa na faɗa haka? Don tashin hankalin su Boko Haram da wayansu abubuwa. Ba a yi noma ba, ina za a samu abinci? Kai babba baka ci ba, balantana yaro ƙarami. To ka gani, muna roƙon Allah, Allah ya sa taron da suka yi wannan ya ba da ma'ana, da kuma Allah ya kawo mana saukin tashe-tashen hankaluwan da muke ciki ana.
Wannan taro ya samu halartar ƙasar Kamaru da Chadi da Nigeria da Nijar da kuma Najeriya, wanda dukkaninsu waɗannan rigingimu ya shafa.
Yau za a ji kashi na biyu kuma na ƙarshe na amsoshin wasu masu sauraronmu da suka haɗa da Sani Ɗanƙani da Balarano masu son jin tarihin sarkin Kano na farko. To idan masu tambayar na saurare, ga wakilinmu a Kano Mahmud Ibrahim Kwari da kashi na biyun kuma na ƙarshe na amsoshinku da ya samo daga masanin tarihin masarautu Malam Ibrahim Ado Kurawa, wanda Mahmud ya ci gaba da tambayarsa kamar haka.
Shekara 1000 da ɗoriya ɗin nan da shi Bagauda ya kafa sarautar Kano. A lokacin ma ya raba misali hakimai irin waɗanda muke gani, kamar a ce akwai hakimi a gari kaza, hakimi gari kaza da sauransu.
Eh, to ai kaji yadda na gaya ma, misali yanzu wa'annan da suka zama a saraki, su 'ya'yan sarauta ne saboda suna da martaba, kamar ɗan Isa misali, saboda Isa da ya zo tare da Bagauda.
Saboda aka ɗansa sai aka sa shi a fada ake ce ɗan Isa. Kaga wannan lokaci ya zo, aka zo aka naɗa ma dawaki saboda yaƙi, aka yi makama saboda yaƙi, Galadima aka karɓo daga Borno, aka yi Ciroma. To kaga duk a tafiya ake. Sannan Muhammadu Rumfa ya zo ya tara ta Kano. Ki so ki shi kuma ya rinka ƙara sarautu. Wani ma ya zo ya ɗan iya saboda ɗan uwansa ɗan da suke uwa ɗaya, shi kuma yana sarki. So da kaga abubuwa ne suke ci gaba. Ba wai a lokaci guda yau abu guda ya zo ya tsara mulki na cewa ga yadda za a yi sarauta ba.
Shi
Saboda abu ne ana tafiya ana samun ci gaba kamar yadda muke yanzu a zamanin nan. Sarautu da suke a Kano da yawa an karɓo daga wurare daban-daban. Tun daga sarauta ta ƙasa Kacalla, kaga aro ta akai. Kai magana Fagaci, aro shi akai. Ajiya, aro shi akai. Duk wa'annan sarautu daga wasu wurare aka rinka nemo su daga baya, irin su Uban Doma. Lokacin sarki Kano Ado an aro sarautu da yawa, kowane sarki a Kano sai ya aro sarauta.
Wai bayan hallar Kano da ƙirƙirar masarautar Kano da shi Bagauda ya yi, akwai wani aiki da za a ce tsawon mulkinsa na shekara 60 ɗin nan ko 60 ba kaɗan za a iya cewa ya yi shi misali?
Yi to ai haɗa kan mutane ai ba ƙaramin aiki ba ne. Ka haɗa kan mutane daban-daban kamar da su ƙasa guda. Shi ne abin da Bagauda ya har muka zo zuwa yanzu. Kano ɗaya ce, ba a taɓa raba ta ba. To kaga ai wannan ba ƙaramin aiki ba ne, haɗa kan al'umma. Duk rayuwar mutane abin da ake so ai haɗin kai. Abin da Bagauda yake nan, abin da Shehu Usman Dan Fodiyo yake nan, abin da Rumfa yake nan, abin da muke ciki yanzu kenan.
Ko da yake ana cewa shi Bagauda ɗin nan ko sunansa Dauda ne, ina alakarsa da magabata wanda suka kafa waɗannan ƙauyuka misali, waɗanda tarihi ya nuna kaman irin su Tsumburbura da dangoginsu?
To alal hakika akwai saɓani da yawa, wasu ce Bagauda musulmi ne, wasu ce ba musulmi ba ne, amma mu dai abin da muka ɗauka shi musulmi ne tunda kaga sunansa Dauda. Kuma idan ka karanta kamar ita Kano Chronicle zaka ji an ce ‘ya'yansa ɗin nan suna ta rigima da arna, wato maguzawa wanda ba sa sallah. To kaga a nan duk da yake dai addinin musulunci bai zama addinin daula ba sai daga kan sarkin Kano ya ji. Kuma wurin shekara 400 kenan tsakaninsa da Bagauda. To amma duk da yake bai zama ba, tana iya yiwuwa su a nan sarakunan suna yin addinin ne kawai a tsakaninsu a gida. Sauran abubuwan da suke a gari kuma ya zama ba addinin ake ba, sai lokacin yaji da Wangarawa suka zo ya gina masallacin Juma'a, ya yi waye ya waye, duk abubuwa da na addini ya tabbatar da shi, ya ce shi ne addinin daular Kano. To kaga a nan ai su kuma sauran mutanen sun ci gaba da abubuwansu, amma almuhim su dai wannan zuri'a ta Bagauda mu zai fi mana kyau mu ce musulmi ne su, tun daga irin sunayensu na musulunci. Amma idan muka ce ba musulmi ne, kaga mun shiga wani abun daban.
Wai me tarihi ya nuna dangane da watakila ko wani abu na ƙalubale da za a iya cewa watakila ya fuskanta, tunda kamar yadda kai magana batu na haɗin kan jama'a ba ƙaramin al'amari ba ne, dole yana tattare da wani ƙalubale nasa. Akwai abin da ya nuna cewa misali ya fuskanci wani ƙalubale wajen lokacin da ke ƙoƙarin ya kafa sarauta na farko?
A dole ai gashi kai ma ka faɗa, tunda idan ka duba ai wannan ƙasar ba kamar yadda muke fa yanzu ba ne. Mutane ne ba su da yawa, ƙasa ce da dabbobi, namun daji da waye da sauransu da sarƙaƙiya.
Da dazuzzuka.
Yauwa, kuma mutane suna rayuwa wadda dai gata nan a wahale, kawai dai dan abin da suka noma za su yi amfani da shi. To kaga ai ba za ka iya haɗawa da irin wannan zamani namu ba. Amma abin da yake dai da muhimmanci, ya kafa hukuma cewa ga wani tsari na mulki wanda yake ya bambanta da ƙasashen da ba su da tsari irin na hukuma, wato abin da ake cewa state. At least a akalla shi ya yi wannan. Kuma kafa wannan abin da babu ka zo ka yi shi, zuri'arsa suka yi ta mulki a cewa na dan wane can da haka yake dai a zane har zuwa wannan tsawon shekaru. Ai kaga akwai ƙalubale.
Za a iya cewa
Yawanci dai abin da muke faɗa hasashe ne, za a ce sun yi kaza, sun yi kaza, wanda yake na masu ilimi mai zurfi za su iya zauna su fitar da irin wannan abubuwan da suka yi. Abin da muhimmanci shine haɗin kan jama'a.
Ina gaida ku Hausawa daga nan Sudan har Kano. Daga can Kano har Asmara, daga Asmara har ko'ina. Da yaddar Allah gani nan zuwa, da yaddar Allah gani nan zuwa. Yaushe zan je ni Najeriya, yaushe zan je ni Kano, yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Yaushe zan je ni babban gida, na je ni na gaida babban gida. Ban mance da ku ba Hausawa, ban mance da ku ba Hausawa, ban mance da ku ba Hausawa.
A lokacin da akwai wataƙila tsari irin na wataƙila sha'anin tun da hukuma, an samar da hukuma. An aka ce an samar da hukuma kuwa, akwai zance na hukunci. Za ka kawo zancen yari da wataƙila salon shari'a ko kuma tabbatar da hukunci akan wanda aka tarar da cewa ko yayi ba daidai ba.
Kwarai da gaske, ai idan ka duba tarihin ɗan adam tun da ya fara zuwa a rayuwarsa, ai yana da wa'annan abubuwa sharaɗai. In dai mutane za su zauna a tsakaninsu, dole kowa ya salwatar da wani hakkinsa saboda amfanin jama'a. Shi ne abin da ake nufi a saka shugaba. Ka yarda cewa akwai wani abunka da shi zai nemo maka, kai kuma za ka haƙura da wani abun, da wani ikon da kake da shi. Sannan kuma dole ka ƙarfafe shi da wani abun. Kaga shi ne haraji. To duk wannan abubuwan suna faruwa ne a inda aka ce za a iya kafa. A bambancin mutanen da suke da hukuma, su masu hukuma suna da wasu ka'idoji da za a keɓe, kuma sun haɗa mutane daban-daban, ba wane duk yan uwa ba. Ka gane, mutane suka zo suka haɗu, kai da kakanka da wannan, wannan can da wancan, ka gane, kowane iyali daban-daban daban su zo su haɗu wanda yake ba yan uwa ba ne. To shi ne za a ce an kafa hukuma, an kafa daula, an kafa ƙasa, state. Saɓanin irin ƙasashen Afirka, ƙabilu da ba su da wannan, wanda tsakaninsu za su zauna wani ɗan uwan wani ɗan uwan wani ne kawai, babu wani tsari, wanda tura suke ce musu stateless, abinda Max Weber ya yi cewa ga abin da don aka kafa hukuma, kaga dole akwai wanda za su yi mutane gadin rayuwarsu, ko wanda za su yi yaƙi, ka gane, da wanda za su tabbatar da wani abu in an yi shi ba daidai ba. To duk wannan shine abin da ake kira state. Ko da ya take, ko bata kai irin ta Najeriya da muke ciki ba ko Ingila, wannan abun Chinese sun fara shi shekara 500 kafin Annabi Isa su suka fara yi. To kuma duk ɗan adam wanda yake fitira ce ta mutum, tunda Allah ya halicce shi ya sa masa wa'annan abubuwan cewa in ya kai wani matsayi zai iya yin wannan. Kai ka zo na zo, to ya za mu zauna? Kaga sai an fitar da tsari.
Daga lokacin da Bagauda ya kirkiri sarautar Kano zuwa yanzu da muka yi lissafi da kai yanzu, ana magana shekara 1000 da wajen shekara 20 akai. Sarakuna nawa Kano ta yi?
Ina jin 54 ne har zuwa wannan sarkin namu na yanzu.
Shi ya shekara kusan 60 kace yana sarautar Kano, 50 da ɗoriya. Akwai wanda ya fi shi ko kuma ya kai shi shekaru a sarautar Kano?
Akwai, suna da yawa, an sassamu daban-daban. Kuma ka ko namu sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ai kaga shekararsa 50 yana mulki. To an sassamu sarakuna daban-daban da suka yi mulki a Kano. Amma dai daga lokacin da shi Bagodai 'ya'yansa suka karɓa, ga sanan dai sun yi mulki kuma sun daɗe. Bayan shi Bagoda ya rasu, ɗansa Warisi ya yi sarauta.
Kuma shekarar Waris 32. Shi Bagauda shekararsa 64 yana sarauta a Kano, kamar yadda wasu marubutan suka bayar. Kaga an sassame su da yawa wa'annan sarakuna, kowanne da shekarun da yana mulki. Amma dai sarakunan nan 54 ne ina zato har zuwa kan sarki na yanzu.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin wasu ansoshin tambayoyin. Yanzu a madadin wakilinmu a Kano Mahmud Ibrahim Kwari da wanda ya ansa mana tambayoyin Malam Ibrahim Ado Kurawa da wanda ya haɗa mana sautin Salaban Abu da injiniyanmu na wannan lokacin. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa a huta lafiya.
To a gaida Malam Ibrahim, yanzu kuma sai
Wasanni a taƙaice.
Ancelotti zai koma horar da 'yan wasan Brazil. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti zai karɓi ragamar horar da tawagar ƙwallon kafar Brazil a kaka mai zuwa, kamar yadda shugaban hukumar ƙwallon kafa ƙasar Ednaldo Rodrigues ya bayyana. Brazil, wadda ta lashe kofin duniya har sau biyar, na da kwarin gwiwa cewar Ancelotti shine zai jagoranci ƙasar zuwa gasar Copa Amurka da zai gudana a watan Yuni na shekara ta 2024. Brazil dai ba ta da wani tsayayyen koci tun lokacin da aka kammala gasar cin kofin duniya a bara, bayan da kocin ta Tite ya yi murabus jim kaɗan da kashin da suka sha a hannun Karotiya. Brazil dai ta ci taron Neymar dala miliyan 3 saboda haƙar tafki a gidansa. Mai shigar da ƙara na gwamnatin Brazil ya ce tarar gwarzon ɗan wasan ƙasar Neymar kimanin dala miliyan 3,300,000 sakamakon yadda ya gina wani tafki a cikin katafaren gidansa da ke wajen birnin Rio de Janeiro. Kylian Mbappe na ganin kila zai bar Paris FC Germany a bazaran nan saboda ba shi da niyyar tsawaita kwantarakinsa a ƙungiyar ya wuce shekara mai zuwa na 2024, kuma zabinsa shine ya tafi Real Madrid. Mai tsawon baya na ƙungiyar Arsenal William Saliba ya sanya hannu kan wani sabon kwantiragi na shekaru 4 da ƙungiyar wadda zai kai shi shekara ta 2027. Dan wasan dan asalin kasan Faransa mai shekaru 22 na daga cikin waɗanda ƙungiyar ke ji da su bayan rawan da ya taka a kakar wasan da ya gabata. Ya buga wasa 33 sannan ya zira kwallaye uku a Arsenal. Manchester United na sa ran kammala cinikin Onana daga Inter Milan. Kocin Manchester United Erik ten Hag na shirin warware matsalar da ke tattare da makomar golar su David De Gea. An sanya wa dokar wariyar launin fata sunan dan wasan Real Madrid Vinicius. Gwamnatin Rio de Janeiro ta sanya wa dokar wariyar launin fata sunan dan wasan Real Madrid Vinicius. Duka masu ruwa da tsaki na gwamnatin sun amince da sunar dokar Vini Jr. da aka samar a watan Yuni, wanda za ta riƙa dakatar da duk wanda ya karya ta. A kakar da ta wuce, dan wasa Vinicius mai shekaru 22 ya fuskanci wariyar launin fata a wurare daban-daban. Yau wata rana ce ta musamman, ina kuma fatan 'yan uwana za su yi alfahari da ni, kamar yadda ya bayyana a yayin bikin dokar da aka yi a filin wasa na Maracana, inda ya fara buga wasa a matsayin babba a Flamengo. Tottenham ta yi wa Harry Kane gwaggwabar tayi inda za ta kara masa albashi sosai da ya fi wadda yake karɓa a yanzu a duk mako na fan 200,000 domin ya ci gaba da zama a London. To amma kuma kocin Bayern Munich Thomas Tuchel ya yi takakka takanas ya je har gidan kaftin ɗin na Ingila ya gana da shi domin shawo kansa ya je ya koma ƙungiyar ta Jamus. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.